Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo muhimmai daga cikin amfanin da kuka take da shi ga lafiyar ɗan adam. Haƙiƙa kuka wata baiwa ce daga Allah, wacce Allah ya bamu ita musamman a yankuna irin na arewacin Najeriya ko kuma gefunan Hausawa da ma wasu sassa daban-daban na Afirka. Allah ya bamu ita domin takan kasance wato waraka a gare mu insha Allahu. Da farko dai a ɓangaren kuka, akan iya yin amfani da ganyen kuka domin magance matsalar jiri. Wanda ya kasance Allah ya jarabe shi da yanayi irin na yawan jiri, wanda jirin nan yakan faru a bisa dalilai da yawa. Wasu hawan jini ne da su yakan haddasa musu wannan jirin, wasu kuma matsalar amosani na ka shi ne yake iya haddasa musu wannan jirin, wasu kuma a'a irin wasu mata ne ma masu ɗan yanayin kamar laulayi na ciki yakan haddasa musu jiri. Wasu kuma jirinsu yana da alaƙa da ƙarancin jini a jiki da dai abubuwa daban-daban irin wannan. To idan ta faru irin wannan, duk waɗannan abubuwan da na lissafo za a iya yin amfani da ganyen kuka wajen kawar da wannan jiri in Allah ya so ya yarda. Yanda ake haɗa maganin, in aka samu ganyen kuka sai kuma a je a samu wato itacen sabara. Waƴannan a kula sosai ba ganyen ba, in aka tsigo ita sabara ɗin ko aka kakkaryo ta sai a ciccire ganyen, da itacen ake amfani a sassara shi. In aka so za a iya dakawa, in aka so ba sai an daka ba, sai a jiƙa. Jiƙawa ake ba dafawa ba. In aka samu ganyen kuka aka samu sabara itacenta sai a haɗa a jiƙa, sai mutum ya riƙa tsiyayar ruwan yana sha. In Allah ya yarda yana maganin jiri sosai. Idan hawan jini ne da mutum, yana saukar da hawan jinin sannan ya magance jirin. Idan amosani ne da mutum a ka, shi ma yana magance amosanin ka ɗin in Allah ya yarda. Idan kuma matsala ce da take da alaƙa da laulayi, shi ma dai ana samun sauƙi tare da biyan buƙata in Allah ya so ya yarda. Sannan abu na biyu daga cikin amfanin da kuka take da shi ga lafiyar ɗan adam, ana amfani da kuka wajen magance matsalar ciwon zuciya. Wanda yake fama da ciwon zuciya ko zuciyarsa ba ta bugawa daidai yanda ya kamata, abin da ake yi, za a samu ganyen kuka da kaucinta, sai a kirɓa sannan a sheƙa mata ruwa, in ya jiƙa a tsiyaye ruwan ana sha sau 2 a rana ko sau 3. In Allah ya so za a samu daidaituwa ta bugun zuciya da izinin Allah. Sannan sassaƙen kuka, ma'ana ɓawonta wanda ake sassaƙowa a jikin itacen, ana amfani da shi domin korar shaiɗanu. Wanda ya kasance aljanu sun addabe shi, mace ko namiji, sun hana shi sakat, ana buƙatar maganin wannan shaiɗanu, ana sassaƙo kuka a daka shi ya zama gari, sannan sai a samo kashin jaki sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa, a riƙa ɗiba ana zubawa a garwashi ana turarawa. In Allah ya yarda za a samu sauƙi, za a rabu da wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Sannan saiwar kuka ana amfani da ita wajen maganin ƙarfi. Wanda ya kasance yana fama da matsalar wato kamar irin yana yawan mu'amala ko shiga gurare masu haɗari wanda wani macucin zai iya zuwa ya cuce ka, a zare ma wuƙa a yanke ka ko a yi ma wani abu makamancin haka. To.
Ana amfani da saiwar kuka domin magance wannan matsala. Amma insha Allahu a bidiyo na gaba zan yi bayani dalla-dalla yanda za a sarrafa wannan magani, saboda yanzu lokaci ya ɗan ƙure kuma ga uzurruka da yawa. Amma zan ci gaba, zan kawo ma wasu muhimman magunguna domin maganin ƙarfe, kamar yadda na fara a kwanakin baya na kawo magunguna da dama kuma mutane sun yi amfani da su da yawa, sun yi fatan alkhairi akan hakan. To zan ci gaba, zan ɗora da yardar Allah. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.